Lemun gashi ta fito daga bakinsa ya faɗa, wanda an daɗe ana zagin 'yan ɗariƙa, musamman Albanin Zaria da ya mutu. Albanin Zaria da ya mutu ya ci mutuncin Shehu Tijjani, Allah ya walakanta shi, ya ci mutuncin Shehu Tijjani, ya ci mutuncin ɗariƙa, ya kafarta 'yan ɗariƙa, wanda za mu danna a nan aji. Wannan magana da Albanin Zaria ya faɗa, ya kore, ya ce Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba. Sannan aka samu wawayen wahabiyan irin kaman Dr. Jaki namu na nan Bauchi, shi ma ya zo ya yi magana, yake cewa a wajensu, a littafinmu ne, ai Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba. To alhamdulillah, sai yau gashi kacibis, ba wai mu 'yan ɗariƙan ne ma muka ɗauko muna karanta ba, ballantana ka ce mun karanta mun maka sharri ko mun karanta ba daidai ba. A daga bakin Sani Umar Rijiyar Lemo, makamanciyan irin wannan maganar da kuke cewa Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba, to yau gata daga bakin Sani Umar Rijiyar Lemo za mu ji Ibnu Taymiyya yana faɗa shi ma bai musulunta ba. Da haka ya rage maka hukuncin da za ka yi wa Shehu Tijjani. A Shehu Tijjani bai musulunta ba, kaza kaza, ɗauko ka rattaba wannan hukuncin akan Ibnu Taymiyya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo kullum ake ganin wato rashin haɗin kai yana samuwa da rashin ci gaba a tsakanin musulmai, ba wani abu ba ne, son zuciya da ya mamaye mu, ya zama na waɗansu saboda son zuciya suna iya faɗan abin da suka ga dama akan malaman kowa. Su kuma in za a yi magana akan malaman su, shikenan, taqumud duniya wala taqud. To ala ayyi halin, abin da ni zan yi magana a kai shine maganganu ne wanda zan danna shi a ji. In ya faɗa abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya, sai mu zo sai mu baje mu ba da amsa. Amma abin da nake so mutane su fahimta, wannan nasiha ce zuwa ga dukkan musulmi. Ku riƙe wannan nasiha ce mai tsada. In kaga dama ka karɓa, in kaga dama kar ka karɓa, amma wallahi gaskiya ne. In kana musulmi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi in ka ce za ka bi aƙidar Ibnu Taymiyya gurin bautawa Allah, sayantahi bikal mataf ila tajsim, ila ibadati shay'in ghayra Allah tabaraka wa ta'ala. In ka ce za ka bi aƙidar Ibnu Taymiyya, ƙarshen ka wallahi wallahi, wannan ku yi haƙuri, ba wai don cin mutunci ba, ba wani abu ba, wallahi za ka koma mujassimi mai jikita Allah. Sam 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 sam, ɗauki komai a gurin Ibnu Taymiyya, amma kar ka ɗauki tauhidi, kar ka ɗauki aƙida. Bai da aƙida. Ƙarshen ta in ka dage sai ka koma mujassimi, wallahi zaka zama mujassimi. Wannan ku yi haƙuri, magana ce, karatu ne, mun sha ba da misalai akan haka. Zaka zama mujassimi, wallahi zaka zama mujassimi, ko kuma kaga kana bautan wani abu daban ba abin ba Allah da manzon Allah ya zo da shi ba. In tabihu ya ibadallah. Wannan muna faɗa a babun nasiha ne. Ɗalibai ‘yan uwanmu da malamai sun sani wannan abun ba son zuciya ba ne. Ibnu Taymiyya, kar ka karɓi abin da ya shafi ibada a gurin Allah, sifofin Allah da bautawa Allah, kar ka cira daga Ibnu Taymiyya, kar ka cira, kar ka cira. Zaka zamanto mujassimi, zaka zamanto bautan gunki kake yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba mu muka faɗa ba, wannan malaman duniya ne da littattafai da komai yana rubuce. Don haka abu na ɗaya da nake so zan fara yin magana a kai, wanda zan danna malamin ku ji shi. Idan an danna shi mun ji shi, saboda kai wa mutum adalci, kai masa adalci, abin da ya zamana ya faɗa, abin da ake kar ka zarge shi ba bisa haƙƙi ba. Ya zamana in ma wani abu ne, ya zamana ya faɗa da gaske daga bakinsa. In ya faɗa daga bakinsa aka ji, mu kuma sai mu biyo bayansa insha Allah tabaraka wa ta'ala, daki daki, ba tare da mun tsawaita maganganu a kansa ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abu na farko da aka yi uwa a saurare shi a ji me ya faɗa. In an ji me ya faɗa, mu ma kuma sai a ji me za mu gaya masa bi iznillah tabaraka wa ta'ala. Na'am. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah annabi. Yau ga abin da yake faɗa daga farko, a saurara. Ina ga rahoton ma ya kamata a sa wa mutane su ji insha Allah.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Kowa ya san Sheikhul Islam da irin fatahin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Daidai.
Ne waɗanda suka samu irin yalwar ilimi da Allah ya zuba masa. Ibnu Daqiq al-Eid da ya girme shi, kuma babban malami masani, yake cewa na ya lokacin da ya haɗu da shi a Masar, yake cewa na ga Ibnu Taymiyya kamar an zuba ilimi akan faifai a gabansa, ya ɗau wanda yake so ya aje wanda yake so. Saboda kowane fanni ka kusa sai ka ji kamar a rayuwarsa ba abin da ya tsaya karanta sai wannan duk fannin da ya shiga. Saboda haka da masoya da makiya duk sun sallama masa.
A wannan ita ce nukuda ta ɗaya, cewan Ibnu Taimiyya babban malami ne. Yana ɗaya daga cikin abin da mutane suka faɗa a kansa, kamar irin babban malami Ibnu Daqiq al-Eid al-Qushairi kenan ko, wanda ya yi magana akan Ibnu Taimiyya, ga abin da ya ce: Ibnu Taimiyya ilimi a gabansa kamar an baje masa, yana tsintan abin da yake so. Sannan kuma masoya da makiya duka sun yadda cewan Ibnu Taimiyya malami ne, duk sun yabe shi. To yanzu wannan maganan da malai ya faɗa, za mu biyo bayan ta daki daki, za mu ga gaskiyanta. Wannan maganan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Magana ta farko, maganan abin da ya shafi a Ibnu Daqiq al-Eid. Ibnu Daqiq al-Eid, ya kamata a fahimta, na farko Ibnu Daqiq al-Eid ba ash'ari ne kuma sufiyun, sufi ne. Ibnu Daqiq al-Eid ba ash'ari, ash'ariyun sufiyun, ba ash'ari ne kuma sufi ne. Aqidarsa ta sha bamban da ina Ibnu Taymiyya. In Ibnu Daqiq al-Eid ya san me Ibnu Taymiyya yake faɗa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kafirta shi zai yi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, suka kafirta Ibnu Taymiyya. Domin abin da yake damun Wahabiya sosai shine sukan ɗebo malamai sun yabi Ibnu Taymiyya, sun yabi Ibnu Taymiyya, amma mafi aksarin malaman da yawa kuma sun zo sun janye yaban da suka yi wa Ibnu Taymiyya. Ɗauki misalin Azzamlakani, ya yabi Ibnu Taymiyya, amma sai da ya dawo min aladdi a adaihi, sai da ya dawo mafi girman abokin gabansa shine Ibnu Taymiyya, ya rusa Ibnu Taymiyya, kowa ya sani. Az-Zahabi, wanda ake ganin almajirin Ibnu Taymiyya ne, Zagalul Ilmi tana nan, suna ta kore ta, amma ƙarya ne, ta tabbata na Zahabi ne. Ya ruguje, ya nuna Ibnu Taymiyya bai da aqida. Az-Zahabi, in ma ka ce ka rushe Zagalul Ilmi, akwai wanda suke cikin littattafansa ya nuna cewa ya saba da Ibnu Taymiyya a furu da usul, Az-Zahabi. Amma sai kaga suna ɗauko abin da ya shafi, sai kaga suna ɗauko abin da ya shafi yaban da Zahabi ya mai, gurin da Zahabi ya rafki hancinsa kuma sai kaga sun ɓoye. Ibnu Hajarin al-Asqalani, sai su dinga ɗauko abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya na kyakkyawan zaton da yake masa, sai su ɓoye kuma abin da Ibnu Hajar ya faɗa akan sa na haƙiƙan wa Ibnu Taymiyya. Dan Ibnu Hajar, abin da nake faɗa ɗin nan na cewan kar ka ruɗu da Ibnu Taymiyya, ka daina ɗaukan aƙida da abubuwa gurinsa, wannan haka Ibnu Hajar ya faɗa, yace ka zamanto cikin hazar da karanta littattafan Ibnu Taymiyya, zaka bata, saboda ya san littafi ne wanda yake mustanka ne na tashbihi da tajsimi. Ibnu Hajar tana nan. Kuma dalilin ma da yasa Ibnu Hajar yake dan yaban Ibnu Taymiyya, kasantuwan abin da ya kawo na Addurarul Kamina, cewa Ibnu Taymiyya ya tuba, ya dawo daga aqidansa, ya komo ba ashari. Wannan ne ma dalilin da yasa Ibnu Hajar yake dan yabansa. To haka duk yawanci malamai zaka ga idan sun zo sun faɗa, zaka ga sun zo sun janye yaban da suka yi Ibnu Taymiyya. To mu dawo kan Ibnu Daqiq al. Suna nasabta wannan maganan zuwa gare shi, mu je taslimi jadali. Har ma wata maganan ma da shi bai kawo ba, cewa Ibnu Daqiq al ya ce wa Ibnu Taymiyya: "Ma azunnu anna Allah baqiya yakhluqu mislak." Yace ban zaci Allah zai iya halittan wani irin ka a wajen ilimi ba. Wai kanwa ƙarya, Ibnu Daqiq al ya ga Ibnu Taymiyya ka. To idan gaskiya ne, me yasa ba kwa nakalto maganar da ita ma daga Ibnu Daqiq al ɗin yake? An tambayi Ibnu Daqiq al aka ce masa akan Ibnu Taymiyya, ya kake ganin sa, me yasa ba za ka je ku zauna da shi ba? Ibnu Daqiq al sai ya ce: "Huwa rajulun." Ibnu Taymiyya wani mutum ne hafaza, wanda yake kawai kaman aku abu, haddace shi yake, ba wai fahimta yake yi ba. Wannan kuma ana son a tabbatar da wannan maganar, a tambayi Safiyuddin al-Hindi, wanda suka yi muƙabala da Ibnu Taymiyya. In ya kamo shi ta nan, Ibnu Taymiyya sai ya gudu ta nan. Ya ce wa Ibnu Taymiyya: "Ma araka illa ka usfurin." Kai kawai kaman tsuntsu ne a gabana. "Kullama aradtu an akhuzahu tara min gusinin ila gusinin." Daga zan cafke shi sai ya tashi daga nan ya koma nan. Safiyuddin al-Hindi. To shi ma gashi abin da Ibnu Daqiq din ya ce, Ibnu Taymiyya kawai hadda yake amma baya fahimta. Yace Ila lahu fa hal la takallamta ma'ahu? Sai aka ce wa Ibnu Daqiq, to me yasa ba za ku zauna ku tattauna da Ibnu Taymiyya ba? Fa qala, sai ya ce hadha rajulun yuhibbul kalama. Ibnu Taymiyan nan mutum ne mai son surutu, ya fiye surutu. Yaban sa yake yi wannan, Ibnu Daqiq ɗin ne yake faɗan wannan. Yace rajulun yuhibbul kalama, mutum ne da yake son surutu. Wa ana uhibbu sukuta, ni kuma mutum ne mai yawan son suru, ban fiye son ca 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 ayi tayi ayi tayi ba. Ibnu Daqiq ne ya kawo. To me yasa ba karanta wannan ba? Ka ɗauko cewa Ibnu Daqiq ya ce kaza kan Ibnu Taymiyya, karanta mana wannan. Ibnu Taymiyya wurgar da shi tsakani da Allah. In kana da wani abin da aka amfana da shi ba addini ba, ka amfana da shi, amma a addini, musamman a tauhidi, zaka faɗi, wallahi zaka faɗi, ba za a ci riba a kansa ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan Ibnu Daqiqil Id a aqidarsa, ta yadda za ku gane ba sa tare da Ibnu Taymiyya, wanda yau wai Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ne yake cewa Ibnu Daqiqil Id babban malami ne, saboda mai babban malami ya yabi Ibnu Taymiyya, amma fa ba ash'ari ne Ibnu Daqiqil Id ɗin, kuma sufi ne Ibnu Daqiqil Id ɗin, amma dan ya yabi Ibnu Taymiyya yau kuma ya zama babban malami. To ga gurin kuma da ya tsokala hancin Ibnu Taymiyya. Sannan kuma a wajen aqida, ga abin da shi Ibnu Daqiqil Id ya rubuta aqidarsa da hannunsa ya rubuta ya bayyana. Tun daga cikin farkon aqidan za ku gane sun shayi bamban da Ibnu Taymiyya. Misali yace: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi ilahi alam, godiya ta tabbata wa Allah ubangijin talikai, yace ko ubangijin duniya, wassalatu wassalamu ala nabiyihi Muhammadin sayyidi waladi Adam sallallahu alaihi wasallam. Daga salatin nan kawai ka gane Ibnu Daqiqil Idi daban, Ibnu Taymiyya daban. Sai ya ce nu'minu, ga aqidan mu, zai bayyana aqidan sa, yace muna imani bi anna Allah ta'ala mawjudun, Allah samamme ne, hayyur rayayye ne, la awwala li wujudihi wa la intihaa, Allah bai da samuwarsa, bai da farko kuma bai da ƙarshe. Yace wa kullu man adahu, duk wanda ba Allah ba, min malakin, mala'ika ne, wa falakin, ko kuma yana cikin falak ne, a duniya yake ko a ne, wa nafsin, ko rai ne, wa insanin, ko ɗan adam ne, wa jinnin, ko aljani ne, fa wujuduhu min sun'ihi subhanahu wa ta'ala. Samuwansa, yace to daga samuwan Allah ne tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya samar da shi. La yastahiqul wujuda alwajib, wannan halittan bai cancanci ya zamanto samamme na wajibi ba, Allah ne kawai samuwansa wajibi. Siwa wanda in ba Allah ba bai da wannan sifa. Yace wa annas samawati wal arda, kun ga sammai da kasai, muhdathatun mubda'atun bi adamin, bil adami ko ba'dal adami. Yace sammai da kasai fararru ne, an samar da su bayan babu su. Sun saba da Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yana da aqidan hawadisa la awwala laha, sama bata da farko, ƙasa bata da farko. Kai har ni a wajen Ibnu Taymiyya bani da farko. Waye bai da farko? Waye bai da farko? Allah. Shi kuma Ibnu Taymiyya yana da aqidan hawadisa la awwala laha. Ibnu Daqiq kuma gashi yana faɗa wa annas samawati wal arda muhdathatun mubda'atun ba'da al adami, sammai da ƙasai fararru ne. Ashe kaga sun sha bamban da Ibnu Taymiyya. Bari ka jima zai hukunta Ibnu Taymiyya, sai ya ce kanat ba'da allam takun, sammai da ƙasai da ba su nan, yanzu kuma suna nan. Wa mani ita da qidama ha, duk wanda ya raya cewan sammai da ƙasai da daddu ne kamar yadda Ibnu Taymiyya yake rayawa, sai ya ce faqad kafara, ya zama kafiri, faqad kafara. Dan haka kaga aqidan Ibnu Daqiq, Ibnu Taymiyya me kafiri ne. Aqidan Ibnu Daqiq, Ibnu Taymiyya kafiri ne. Wannan ba mu muka faɗa ba, yana na cikin littafi, amma malam ɗauko a Ibnu Daqiq ya ce kaza. To yanzu mu bar wannan. Yanzu malam yayi magana akan cewan a Ibnu Taymiyya da masoyansa da maƙiyansa duk sun yadda da shi, sun yabe shi. To bari mu ji ga kaɗan abin da malamai a suke faɗa akan Ibnu Taymiyya. Zan karanta malami biyu kawai saboda bana son na ja abin. Al-Imam Ibn al-Jauzi cikin littafin Dafa Shabahi Tashbih bi Akofin Tanzih, a shafi na 97 har zuwa kan da kuma shafi na 104, ga abin da yake faɗa akan Ibnu Taymiyya. Za mu gani yanda malami ya faɗa cewa har maƙiyansa sun yadda kaza kaza ne, malami ne shi. Bari mu ji me yake faɗa. Yace laqad khada Ibn Taymiyya fi masailil asma'i was sifati. Ibnu Taymiyya ya kutsa cikin mas'aloli na sifofin Allah da sunayensa. Wa huwa mimman la yuhsinul khawda fiha. Ibnu Taymiyya kuma bai iya shiga wannan mas'alan ba, bai da ilimi a wannan ɓangaren.
Gashi abin da suke faɗa: farta dama fi mustanqa'i tajsimi wat tashbihi. Da aka Ibnu Taymiyya tarkon mujas tashbihi da jikkita Allah da mai da Allah mutum ya kama Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya zama yana mai da Allah da sifofin, yana sifanta Allah da sifofin halittu. Yace kaman sabaqahu min ikhwanihi almujassima, kaman waɗanda suka gabata daga 'yan uwansa mujassimai. Sai ya ce wal mushabbiha, da masu kamanta Allah. Yace fadlan amma hadha bihi fi haqqi sadiqil masduq, musamman ma in an duba abin da Ibnu Taymiyya ya furta na tawaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali baiti, da tawaye darajar iyalan gidan Annabi. Karanta Minhajus Sunna, zaka tabbatar da gaskiyan abin da muke faɗa. Wa ali baiti dahirina wa ali baiti dayyibina dahirina. To kaga wannan malami na ɗaya kenan. Batun ce wanda dakta yayi Ibnu Taymiyya hatta makiyansa sun yabe, ina ya wani yabo? Suna kallon shi kawai a dolo ne, ba sa kallon shi a mutum mai hankali. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan ita ce magana ta Allah. Yawa, ba sa kallon Ibnu Taymiyya mutum mai hankali. Sannan in an duba al-Imam al-Allama Sheikhul Islam a zamanin sa Abul Hasan Ali bin Ismail al-Qunawi, ga abin da yake faɗa akan Ibnu Taymiyya, ce wanda malam ya ce mabiyansa, masoyansa da makiyansa duk su tabbatar malami ne ba a yi irinsa ba, irinsu su ɗaiɗaiku ne. To ga abin da malamai suke faɗa kan Ibnu Taymiyya. Alƙaunawi ya ce, Sheikhul Islami kuma ke kiransa, ya ce wattafaqal huzzaqu fi zamanihi, malamai masu kaifin basira da sanin ya kamata a zamanin Ibnu Taymiyya wanda suka rayu da shi duk sun yi ittifaki, min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhabobi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Zahiriya, dukkan su sun yi ittifaki waɗannan mazhaban ala su ifamihi, cewa Ibnu Taymiyya daƙiƙi ne, bai da fahimta. Gashi ba mu muka faɗa ba. Wa kasarati kadaihi, mutum ne mai yawan faɗawa cikin tuba-tubai. Wa adami idrakihi, cewa baya iya riskan abu yanda ya kamata, lil ma'akhizid daqiqa, wa al'amura waɗanda suke masu wato tsauri, wa tasawwuriha, baya iya hararo su. Arafu zalika, malamai sun gane Ibnu Taymiyya haka yake, bil mufawadati, ta yanda suka tattauna da shi, fi majalisil ilmi, a yanda suka zauna da shi a bangarori guraren zama na ilimi. Wannan malamai ne suka faɗa. To yaushe za a zo kuma yau kawai saboda ana son a yabi Ibnu Taymiyya a cusa wa mutane Ibnu Taymiyan nan? Fa wasu zato suke yanda ne karatu a Sarki Zaki ne, wani ya ya ce ana taɓa sahabbai. Yanzu Ibnu Taymiyya ya ɗauka Ibnu Taymiyya sahabi ne, saboda yanda ake koda musu shi, ake yaba shi, sun ɗauka sahabi ne. To ba tabi'i ba ne, ba tabi'u tabi'i na ba ne, dan can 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 baya ne, tsakaninsa da sahabbai shekara ɗaruruwa ne, shekara ɗaruruwa. Amma kaga ana yabansa, ana cusa wa mutane shi. Kuma wallahi tallahi Ibnu Abdul Wahab ne a mamlakar Saudiya su suka farfado da Ibnu Taymiyya. Amma a musulunci ma ba a ma san wani Ibnu Taymiyya ba ma, ba a ma wani yadda da shi ba ma, ba ma san wani Ibnu Taymiyya ba yadda da shi ba. Dan Abdul Wahab ne ya farfado da da'awansa saboda yana neman ya raya aqida ta tajsimi. To da haka dai abin da wannan malamin ya faɗa, wannan abun kuskure ne. Batun cewa malamai sun yi kaza sun yi kaza ba gaskiya ba ne. Gashi yanzu mun faɗi malami na ɗaya ko? To mu tafi kan malami na biyu. A mu tafi, mun faɗi maganansa na ɗaya ko? To bari mu ji maganansa na biyu, sai ku ji me yake faɗa insha Allah, sai mu ba shi ansa.
Duk faɗin da ya shiga. Saboda haka da masoya da makiya duk sun sallama masa. Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 1, shafi 524, abin da ya shafi tawalu da kaskantar da kai na malami, ya ce na gan shi a gurin Ibn Taymiyyah abin da ban gan shi a gurin wani ba. Wa kana kathiran ma yaqulu, da yawa muka ji Ibn Taymiyyah yana cewa mali shay'un wala minni shay'un wala fi shay'un. Ya ce ba ni da komai, ba wani abu tattare da ni, ba wani abu da za a samu daga waje na. Haka yake cewa. Yake cewa wa kathiran ma yatamassalu bi hadha al-bayt, yakan faɗi wannan baiti: ana al-muqdi wa ibn al-muqdi wa hakaza kana abi wa jaddi. Ni ne mabukaci dan mabukaci, kuma haka babana da kakana suke.
To wallahi zan so a ce da gaske yanda ya faɗa ɗin. Mu ba ma yi wa kowa hasada, za mu so a ce da gaske Ibnu Taimiyan haka yake. To amma ba haka yake ba. Tunda ba haka yake ba, a faɗi sifansa kawai ya yake. Ibnu Taymiyya ba haka yake ba, ba haka yake ba wallahi. Mutum ne mai girman kai. Idan kana nema, ga littafi na kurkusa, wannan littafin gashi, Al'uqudud Durriya, gata.
Idan ka duba Al'uqudud Durriya, idan ka tafi shafi na 171, a wannan shafi na 171 ɗin ya kawo, sun nakalto zancen Ibnu Taymiyya da bakinsa, ba wai wani ya gaya masa ba fa, a'a, shi Ibnu Taymiyan yake faɗa cewa Ibnu Taymiyya mutum ne mai tawadu'u, mai ƙasƙantar da kai. Ba gaskiya ba ne, mutum ne mai girman kai, mai girman kai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga abin da suke faɗa, misali, ga abin da suke faɗa, ga abin da Ibn Taymiyya yake faɗa cewa me yanda suka kawo, suka ce mulakhasu ma hasala li shaykh fi tilkal majalis. Sai suka nakalto, ya ce wa qad zakara shaykh rahimahullah surata ma jara fi hadhihi al majalis mulakhisan wa allaka fi zalika shay'an mukhtasaran faqala. Gashi yanda Ibnu Taymiyya ya kawo. To da suka ɗauko jawaban da Ibnu Taymiyya yayi, in kana karantawa, karanto karanto ka taho har shafi na 193, duk maganganunsa ne, zaka ga cewa tawadi'un da ake cewa Ibnu Taymiyya yana da shi gaskiya ne. Daga ciki akwai babban malami da yake gurin Ibnu Taymiyya, in ya tashi sai ka ga yanda yake walakanta malamin, saboda munazara ake yi, debate ake yi, sai ka je yana cewa faqala shekul kabir, sai ga wani babban wani shehi tsoho babba daga cikin su, bi jubbatihi wa ridaihi, ya je ya mako wani alkyabba, ya sa wani kaya. Ka ji fa abin da yake faɗa. Mai tawadu ne zai dinga gaya wani haka? Ina batun tawadun da yake da shi? Kai, gashi ma a wani guri Ibnu Taymiyya ya ce haka za qala wa zakara nahwan min zalika. Yace da ya faɗa haka, fa ghadibtu alayhi. Ibnu Taymiyya ya ce sai na yi fushi akan wannan malamin. Wa qultu, nace masa, akhdata, kai kuskure, wa haza kazibun mukhalifun lil ijma. Wannan abin da ka faɗa ƙarya kake yi, ya saba ijma'i. Bayan kuma da ya faɗa ya ce babban mutum ne, dattijo. Mutum mai tawadu ne zai kalli dattijo? Gashi da bakinsa Ibnu Taymiyya yake faɗa, ya kalle shi ya ce mai maƙaryaci, abin da ka faɗa ya saba wa ijma'i. Bal ma abin da ya ce wa qultu lahu, Ibnu Taymiyya sai ya ce sai na ce masa, ku ji wai maganar mai tawadu, Ibnu Taymiyya ne fa yake faɗa, ya ce wannan mutumin, la adaba wala fadilata wala ta'addabta ma'i fil khitabi. Baka da ladabi, baka da wani girma, baka da wani kima, baka da ladabi lokacin da kake magana da ni, ni Ibnu Taymiyya, kana magana da ni baka da ladabi. To ina tawadu? Mutum ne mai tawadu, tawadu. Ga wannan maganar sa ce fa, maganar sa ce, maganar sa ce, daga bakin sa yake faɗa. Yace wala asabta fil jawabi, kuma baka yi daidai amsa ba, baka yi daidai ba abin da ka faɗa. Kai, wani waje ma ya ce wa qultu fi dimni kalami, maganar da yake cewa wai a ni ban san bani da komai, ina da tawadu, bani kallon kaina a mazaunin wani. Gashi bari ku ji, ya ce wa qultu fi dimni kalami, ya ce nace a cikin zance na, a'lamu, ana a'lamu kulla bid'atin hadasat fil islami wa awwala man ibtada'aha wa ma kana sababu ibtida'iha. Ibnu Taymiyya ya ce duk wata biɗa a musulunci da ta faru na santa, na san wanda ya kirkiro ta, na san meye sababin kirkiro ta. Mai tawadu ne zai faɗa ka? Bai da wani tawadu, girmama kansa kawai yake, bai da wani tawadu. Kai, a wani guri ma Ibnu Taymiyya ya ce a wai da ya tambayi mutumin bai bashi amsa ba, ya ce wa rafa'atu sauti, sai na ɗaga mai murya na ce kai, wa qultu, na ce masa, sammihim, ambato su in ka isa, kulli, gaya mun su, manhum, suwaye su, manhum, man minhum, daga ina suke, man minhum, suwaye daga cikin su, manhum, suwaye su. Wannan faɗin magana Ibnu Taymiyya ne. Me wannan yana da tawadu? Me wannan yana da tawadu? A gaya wa dai mutane gaskiya da Allah da Annabi, a gaya wa mutane gaskiya, wannan maganan ba daidai ba ne. A taƙaice, a gurguje, kan na tsawaita, mu je bidiyo na uku a ji mai malam ya faɗa. Wannan ne bidiyon da nake son jama'a ku saurara ku ji sharrin da suka yi wa Shehu Tijjani, ga tarko ta ce su har gida yau su ma. Sharrin da suka yi wa Shehu Tijjani, ga tarko ta ce su har gida. Ga maganan kamar yadda yake. Yawwa, ga maganan yadda yake da bakin su, bari ku ji me yake faɗa. Yawwa.
Mabukaci mabukaci, kuma haka babana da kakana suke, duk mabukata. Yake cewa wa kana idza usniya alayhi fi wajhihi, yayin da aka yabe shi a gabansa, yakan ce wallahi, na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt, har yanzu, har zuwa yanzu, kullum sai na jaddada musulunci na. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, har yau nake musulunci na bai gama ingantuwa ba.
So yan uwa, kun ji daga bakin mai ita, sunan wani hira a BBC, daga bakin mai ita, inni ilal ana Ujaddidu islami, har yanzu ni jaddada musulunci na nake, wa ma aslamtu ba'du islaman jayyidan, har yanzu ban musulunta ba musulunci ingantacce. Gashi shi ya faɗa, Ibn al-Qayyim ya nakalto, Ibn Taymiyya ya faɗa, muka ji kuma daga bakin Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, Ibn Taymiyya ya ce bai musulunta ba musulunci ingantacce. Kada jahizatu qawla kulli khadibin, magana ta ƙare. To bari ku ji yanda ya faɗa, bari ku ji, bari in sa muku maganan wancan wannan wawan na Zaria, Albani wawa. Bari ku ji me yake faɗa kan Shehu Tijjani. Bari ku ji, bari ku ji, eh, bari ku ji. In kun ji abin da ya faɗa, to sai mu ma sai mu yi muƙarananta da wannan. Gashi, ga abin da yake faɗa.
Ɗaya daga cikin
Yawa.
Me ya faɗa? A saka mana sarki, za mu ji me yake faɗi.
Babu shakka ina sukan ɗariƙa, dan ɗariƙa ba musulunci ba ce. Ɗan ɗariƙa ba musulmi ba ne. Ni ba ni na faɗa ba, Tijjani shi ya faɗa. Karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba bread ba. Saba, kamar da Hausa ka ce sabo. Ya ce kai Saba, ka amince da kyau, wani almajiri ne. Ya ce ana kunu minal muslimina. Ya ce kai Sabo, kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamimna ra'ihatal Islam. Ya ce wallahi ko kashin musulunci ba mu sansana ba. Tijjani ya faɗi wannan, ku karanta littafin Ifadatul Ahmad.
To yan uwa, kun ji ba? Duk da maganan mun yi karatu a kai, Shehu Muhammad Nasir ya yi karatu a kai, an faɗi haƙiƙanin mai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake nufi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya din. A ƙasa an yi sharhi, an faɗi meye maganar Shehu Tijjani. Abu ne yanda Shehu Tijjani yana magana akan masu amincewa da makarin Allah, cewan Shehu Tijjani ya ce wala ya'manu makar Allah illa alqawmil khasirun. Shehu Tijjani yayi sharhi, dogon bayani a wannan gurin. Suka zo suka yanke, suka ce Shehu Tijjani ya ce wallahi tallahi har yanzu ba musulunta ba, ba mu musulunta ba, ma shamim na ra'iyatal islami, har yanzu ba mu musulunta ba. Suka yi wa Shehu Tijjani kage, suka yi wa Shehu Tijjani kage. Ana ta yi musu bayani sun ki su gane. Yau muna zaune kacibis, sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ya kamata a ji wannan magana.
Fi wajhi Yayin da aka yabe shi a gabansa, yakan ce wallahi na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt, har yanzu, har zuwa yanzu, kullum sai na jaddada musulunci na.
Ga wannan.
Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, har yanzu nake musulunci na bai gama ingantuwa ba.
Wa ma aslamtu ba'da al'ana islaman jayyidan, in ji Ibn Taymiyya, har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Tafaddal, tafaddal. Sai sa sharri, ramin sharri in za ku tona Wahabiya, ku tona ɗan kaɗan, ku gina ɗan kaɗan, in kun faɗa ba za ku iya fitowa ba. Kaga wannan ba mu muka je muka binciko ba, muna zaune ba mu san da maganan ba. Allah ya matsu wani ɗaya daga cikin almajiransa ya faɗa da sunan yana yaban Ibnu Taymiyya. Yabo ne, amma Ibnu Taymiyya yana cewa har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Da haka maganar can da kuka yi wanda Albanin Zariya ya faɗa ya gaya wa Shehu Tijjani, to shikenan, yanzu ga ta kan Ibnu Taymiyya. Shi ma Ibnu Taymiyya bai musulunta ba har yanzu, shi ma arni ne, haka za mu kira shi. Mu ma yanzu sai mu ce Ibnu Taymiyya arni ne, har yanzu bai musulunta ba, haka za mu kira shi. Sai sa ana son komai mutum ya dinga bi a hankali, ya dinga adalci, yanda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da kun yi adalci akan maganar Shehu Tijjani, yanzu mu ma in mun zo nan ba lallai mu ji wani abu ba, sai mu shige. Allah tabaraka wa ta'ala ya hasko mana, ya bankaɗo mana a cikin karamomin Ibn Taymiyyah, amma daga cikin karamominsa kuma ba musulmi ba ne. Ibn Taymiyyah bai musulunta ba har yanzu. Za kuma mu fito da hoton gurin mu haska wa mutane duniya a jiya ita yin sharhi da bayani. Yawwa, don haka ya rage wa shawul islami, shawul islami, a shawul islami ya ce shi ba musulmi ba ne, bai musulunta ba. Yawa, ka daina cewa daga yau duk wanda muka ji muka kuma jin ya ce Ibn Taymiyya shawul islami, to mun san makaryaci ne, ma'inci ne, dan Ibn Taymiyya ya gaya maka ya ce bai musulunta ba da bakinsa, da bakinsa. To yanzu yan uwa, bayan mun ji wannan, mu koma akwai karashen bidiyon wanda shine za mu karasa ji, sai mu bashi ansa, za mu ji me ya faɗa. Eh, za ku ji abubuwan da ake yaban Ibn Taymiyya da shi. Gashi insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Dan mabukaci kuma haka babana da kakana suke, duk mabukata.
Wallahi na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt. Har yanzu, har zuwa yanzu, kullum sai na jaddada musulunci. Wa ma azalu islaman jayyida, ji yake musulunci na bai gama ingantuwa ba. Wani shi ne haƙƙun nas ya ɗaukan kansa cewa shi ya kai wani mataki, shi waliyi ne, shi karama, shi waye, shi waye, ba shi. To wannan su ne waliyan da Allah, su ne rabbaniyuna. Da duk irin da matsayin da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, da tsayin da ya yi wajen taimakawa tauhidi da ba wa tauhidin Allah kariya da sunnar ma'aiki, amma har yanzu ji yake yi bai yi abin da ya kamata ce ya yi ba.
To yan uwa, a taƙaice, saboda mi sauri mu takaita, a kun ji karasan jawabinsa. Ibn Taymiyya da ya ce bai musulunta ba, bayan ya ce bai musulunta ba kuma a gaba ka zo kana cewa shine waliyai na Allah, ba wanda ba masu waliyai masu karama, masu kaza, masu kaza. To lalle Ibn Taymiyya waliyi ta lalle kuwa da musulunci an rasa waliyi Ibn Taymiyya ne. To amma duk da haka bari mu gani, kun san mu muna bin su gida gida. Ibn Taymiyya ba wani waliyi, shi bai ce shi ya zo ana ta wani batun karama. Mu kan waliyan mu su Shehu Tijjani, Allah ya karrama su, wallahi suna da karama, wallahi suna da karama. Daga cikin babban karama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato ganin annabi, ba ru'uya ba, ru'uyatu bitta'i da takuri, ru'uyatu ba ru'uya ba, ru'uyatu ya kaza man Shehu Tijjani ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban karama Shehu Tijjani. Sannan daga cikin karamomin da Allah ya mana almajiran Shehu Tijjani da almajiran Shehu Ibrahim, haddace Alqur'ani. Yara suna ƙanana, Shehu Ibrahim yana faɗa: "Faltaj'alan hibza kitabi kal karim karamati ila liqa'i kal aziz." Eh, Allah ka mai da haddan Alqur'ani a sawun almajirai na da 'ya'yana ya zamanto shine babban karama na zuwa tashin kiyama. Mu kan waliyan mu suna da karama. Kai naka da bayi da shi kace bayi da shi, to bari mu leƙa mu gani, ya ƙaryata ka da bakinsa ya ce yana da karama, da bakinsa da kuma bakin almajiransa. Mu duba Madarijus Salikina, juzi'i na 2, shafi na 458, ga Ibnu Taymiyya. Ibnu al-Qayyim ya nakalto, ya ce Ibnu Taymiyya wa qala marratan, wani lokaci Ibnu Taymiyya ya ce min: "Yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum", almajiraina sukan shigo wajena da waɗansu ma wanda ba almajiraina ba, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum, sai in ga a cikin idon sunnan da fiskokinsu, sai in ga waɗansu abubuwa wanda ba zan iya gaya musu ba. Za ka shigo, idan ka shigo, Ibnu Taymiyya yana da karaman da zai iya ganin meye a fiskanka ba tare da ka ce mai komai ba, meye a idan ka zai iya gaya maka. Kai ka ce bai da karama, shi kuma ya ce yana da karama. Gashi ba waliyai masu da'awan karama ba, wannan me? Gashi Ibnu Taymiyya yana faɗa. Fa qultu lahu, Ibnu al-Qayyim ya ce nace masa: "Awa gairi, to yanzu wani na za a yi wa haka? Lau akbartahum, ni Allah shiga fatta malam, da ka ba su labari." Faƙala, sai ya ce min, Ibnu Taymiyya fa: "A turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wilati? So kuke a ce ina ba ku labarin karamomi, ina ba ku labarin abin da yake zuciyanku, abin da yake ɓoye a fisakunku ta hanyar karama, so kuke a ce ni boka ne, dan duba ne?" Ashe kaga Ibnu Taymiyya, ashe ba mu sani ba, babban boka ne ko yayi ne, Allahu alam. Amma boka ne dai za mu dai ji daga bakin sa. Amma dai shi Ibnu Taymiyya, tunda kaga ya mai da duba, kaga abin da yake fiskan mutum da zuciyansa, ka gani ka gaya masa, Ibnu Taymiyya ya ce wannan halayen bokaye ne, kuma aka kama shi yana yi, kaga da ma'ana ya zama boka kenan. Wannan ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Wa qultu lahu yawman, ya ce wata rana sai na ce masa, in ji Ibn al-Qayyim kenan, ya ce: "Law amaltana bi dhalika lakana ada ila al-istiqamati was salahi." Wallahi Ibn Taymiyya, ya shehi, ya shaykh al-islam Ibn Taymiyya, da kana gaya mana abin da yake zuciyarmu da abin da ka gani a fiskan mu da idan mu, da ya fi jawuwa zuwa mu daidaita, mu samu ingancin imani. Faƙala Ibn Taymiyya, sai ya ce: "La tasbiruna mai ala zalika juma'atan aw qala shahran." Yace inda zan gaya muku abin da yake cikin zuciyanku, abin da yake fisakunku, ya ce wallahi ba za ku iya yin sati ɗaya ba, duk za ku watse ku rabu da ni. Yace kai ba za ku iya yin wata ɗaya ba, duk za ku watse ku rabu da ni. Yace wa akhbarani Ibn Taymiyya, ya ban labari, gaira marra, ba so ɗaya ba, bi umurin baɗinatin, da wasu al'amura waɗanda suke ɓoye, taktassu bi, wanda sun shafe ni ne ni kaɗai, mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunƙurin zan aikata wannan abun, walam yandiq bihi lisani, har ce na bai taɓa gaya wa wani ɗan adam ba, amma Ibn Taymiyya yana gaya mun.
Ya zama boka. Kuma kai ka ce kuma in ba karama ba ne wannan, to kai ka ce ba waliyi ne shi mai ƙara a yi ta da'awan ƙarama, a yi ta kaza, to gashi me wannan? Almajiransa kaga suna ƙaryata ka ya daktor, almajiransa suna ƙaryata ka. Ya ce gashi walam yantiq bihi lisani, har ce na bai taɓa cewan zai yi ba. Ibnu Taymiyya yana iya faɗan abin da ma zai faru nan gaba, amma an ce muku annabi ya san gaibu, 'ya'yan bayi ku ce annabi bai san gaibu ba. Waye ya san gaibu zai iya bada abin da zai faru nan gaba, ya gaya maka abin da yake zuciyanka? Ibnu Taymiyya. Manzo Allah kuma a'a, manzo Allah bai san gaibu ba. Allahu akbar ya wahabiya, Allahu akbar. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku girmama hankulan musulmai. Yace walam yandiq bihi lisani, har ce na bai taɓa furta ba. Yace wa akhbarani bi badi hawadisin kibar, Ibnu Taymiyya ya bani labarurrukan wasu manyan al'amura. Yace tajri fil mustaqbal, wanda al'amarin za su zo ne, za su faru nan gaba. Ibnu Taymiyya yake gaya min, sai zaunar da ni ya ce min nan da sati ɗaya kila za a yi kaza, nan da wata ɗaya kila kaza zai faru, nan da shekara kaza zai faru, wata kila. Wai Ibnu Taymiyya yana bashi labarin abin da zai zo nan gaba. Yace amma walam yu'ayyin awqataha, amma Ibnu Taymiyya bai ayyana min ya ce ga lokaci ba, sai dai ya ce za ta faru. Wa qad ra'aytu ba'daha, ya ce abin da Ibnu Taymiyyah nan ya ba mu labari, ra'aytu ba'daha, na ga wasu daga cikin abin da ya faɗa. Wa ana antaziru baqiyataha, ya ce yanzu kuma ina sauraron sauran abin da yake ban labarin. Yace wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika adaf adaf ma shahadtu wallahu alam. Yace manyan almajiransa ma abin da suka gani na karamominsa, na abin da zai faɗa nan gaba ya faru, wallahi sun ga ninkin baninkin abin da ni na gani. Wannan Ibn al-Qayyim ne ya ƙara kawowa. Sannan ya ƙara kawowa Ibnu Taymiyya yana da karamar da yana iya wa Allah dole, ya ce wa Allah dole sai yayi. Manya waliyai masu ƙarama, Allah ma ana iya sa shi dole sai yayi. Allah a sa Allah dole. To ina tauhidi? Sai za muka ce muku ƙarya suke, ba wani dawon tauhidi da suke yi, ƙarya ne, ƙarya ne. Malamin ku ya ce zai wa Allah dole, ba wanda ya iya fitowa ya mai raddi, kullun kare shi kuke. Gashi abin da ya faɗa cewa lokacin da a juzu'i na biyun shafi na 489 yake cewa lokacin da Tatar suka nufo Sham, Ibn Taymiyya ya ce annad da'irata wal hazimata alaihim, rugujewa da bala'i zai zo ya mamaye Tatar, wa anna zafara wan nasara lil muslimina, cin nasara da samun nasara a yaƙin na musulmai ne. Wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan, Ibn Taymiyya sai da ya rantse fiye da so 70. Dole mana to fa yuqalu lahu, sai a ce masa qul insha Allah. Ibn Taymiyya kana ta rantsuwa haka, kace insha Allah mana. Fa yaqulu Ibn Taymiyya sai ya ce insha Allah, zan ce insha Allah ta haƙiƙan, dan dole sai an min yanda nake so, la ta'liqan, ban allaka abin da nace zai faru da insha Allah ba. Aha, ashe dole mutumin da yake yi wa Allah dole, dole ya fito ya ce ma aslamtu ba'du islaman jayyidan. Dole ya fito ya faɗa ka ya ce har yanzu bai musulunta musulunci mai inganci ba, dan wanda zai yi wa Allah dole ya arni ne. Ashe dole Ibnu Taymiyya ya faɗa haka. Yace wa samitu ya qulu zalika, ya ce na ji Ibnu Taymiyya yana faɗan haka, inji Ibnu al-Qayyim. Qala, ya ce falan ma aksaru alayya, wa Ibnu Taymiyyah ya ce da mutane suka matsa min kace insha Allah, kace insha Allah, qultu, ya ce la tukthiru, kai kar ku matsa min. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuzi, Allah ya rubuta a allan lauhul mahfuzi annahum mahzumuna fi hadhihi karra, cewa waɗannan mutanen za su ruguje a wannan lokacin, wa annan nasara li juyushil islam, rundunar musulmai ne kuma za su yi nasara. Kuma ƙarya ne, ba su yi din ba, Allah bai bada nasaran a lokacin ba, ko dan ya ƙaryata shi ma. Sannan kuma cewan ya gani a allan lauhul mahfuzi Allah ya rubuta, hangowa yayi? Wai sai gaji suna ba da tawili, ai Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, Allah ya rubuta zan yi, ni ne zan yi rinjaye ni da manzanni na. Ƙaryan banza. Aka yaƙi sahabban manzo Allah, ya kuna nawa ne sahabban annabi ba su yi nasara ba, ga annabi a cikin su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka kakkashe jikokin annabi, ba su fi Ibnu Taymiyya tsarki da tsarkin imani ba ne suka yi yaƙi. Aka kakkashe sahabbai bayan wafatin manzo Allah a gurin yaƙi. Duk ba ku san kataballahu la galiban na ana wa rasuli din ku dora akan jikokin annabi da ku biya kuka daddatsa su, ba ku dora, ba ku ɗauko kataballahu la galiban na ana wa rasuli din kun dora akan jikokin annabi ba, sahabban annabi da suka aka kakkashe su a gurin yaƙi. Duka babu wannan ayan ne. Haka ake fahimtar Qur'ani, saboda kawai ku kare Ibnu Taymiyya cewa wai ya hango a lauhil mahfuz, wai a itimadi yake yi, ya lura cewa mu'mini za su. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi.
Haka magana ce guda ɗaya, muna nasiha. Waɗannan abubuwa a ji tsoron Allah, a yi gyara a kansu, a tabbatar an gyara domin a gudu tare a tsira tare. Babu shakka wannan abubuwa da Malam Sani Rijiyar Lemu ya faɗa akan Ibnu Taymiyya abubuwa ne wanda ba mustaƙimai ba, ba daidai ba, ba gaskiya ba ne. Kowace gaba wallahi in za a ba ta haƙƙinta sai a yi lacca na sati ɗaya. A ɗauko abubuwa daga littattafan Ibnu Taymiyya, abubuwan da su ƙaryata wannan abin da ya faɗa min mazaniha daga cikin littattafan Ibnu Taymiyya wanda su ƙaryata waɗannan. Da haka abin da yake akwai, kun ga gashi yau maganar da ake kafarta Shehu Tijjani, ya ce wallahi ma shamimna ra'ayatul islami. To ga Ibnu Taymiyya, har yanzu ba mu sheki kanshin musulunci ba. Ga Ibnu Taymiyya yana cewa ma aslamtu ba'du islaman jayidan, har yanzu ban musulunta musulunci ingantacce ba. Tafaddal, iri ɗaya. A ai Shekul Islami yana nufin kaza, abin da yake nufi dan ka shigo da shi musulunci shi Shehu Tijjani yake nufi. In kuma ka kafirta Shehu Tijjani, to Ibnu Taymiyya ma ka kafirta shi, ya zama kafiri. Da haka wannan ita ce magana. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu da ku gaba ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.